Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Sirrin Ɓoye. Shirin Sirrin Ɓoye shirin ke bincikowa masu kallo halin da duniyar mawaƙa ke ciki, kamar da suke gudanar da rayuwarsu da masu sirrikan da ke wakana a cikin industry. Kamar kullum, sunana Aliyu Jibril aka DJ Alwan aka Daddy Khalid aka J Khalid Abdullah. Wannan makon mun kawo muku wani fitaccen shahararren mawaƙi kuma ɗan fim, ma aka ce waƙa baki mai shi tafi daɗi. Barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka dai DJ Aliwan.
Duk da cewa ban faɗi sunan da wa nake tare ba, na san masu kallo za su san da wa nake tare shi a yau.
To, jama'a assalamu alaikum, sunana Abdulmalik amma an fi sani na da Tinkin Mai Gashi aka Original Jos Boy.
Tinkin Mai Gashi, idan aka ce Tinkin Mai Gashi, wane ne Tinkin Mai Gashi?
To, Tinkin Mai Gashi wani mutum ne wanda ya taso daga garin Jos har yanzu yake zama a garin Jos, kuma shi Alago ne by tribe, iyayensa 'yan Nasarawa State ne, wani local government Keana. So, shi kenan Tinkin Mai Gashi kenan.
Na. Idan ka ce Alago, yawanci waɗansu ba san Alago ba. Ko za mu kira shi da ɗayan sunan?
A'a, a dai bar shi a wannan dai suna, haka asalin sunan yake Alaji.
Ai asalin ai kaman gwari ne. Ainihin gwari ka san bare so a ce mai gwari ba.
Eh, sai dai a ce mai Gbagi, eh, live, live.
Gbagi. Amma in an ce gwari, ka san me gwari take nufi?
Eh, gwari gwari ne kawai.
A'a, ba gwari gwari ba ne. In ka ce mai gwari zai ga kaman ka zage shi ne. Amma kuma in ka ce mai gbagi shine ainihin sunan. Amma wani in ka ce mai gbagi bai san me ake nufi, bai san wani yare ba ne. Sai ka ce mai gwari.
Live, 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 live. Haka ne.
To mu ɗora kawai tunda ka ce kar a faɗa. Na menene sirrin ɗaukakanka?
Aliwan. Sirrin ɗaukaka ta? Zama da uwata lafiya. Zama da kowane ɗan adam lafiya shine sirrin ɗaukaka ta.
Na'am, me ya baka sha'awa ka shigo wato masana'antar fim?
Abin da ya ban sha'awa na shigo masana'antar fim, na shigo masana'antar fim ne domin na faɗakar, na nishaɗantar. Ka gane ai abin da ya kawo ni kenan.
Na'am, wace waƙa, wace irin salon waƙa ce ka fara yi lokacin da ka shiga harkar fim?
Eh, na fara waƙa ne salon nanaye. Amma fa in wasu suka ce na ce na fara waƙa ne salon nanaye za su zata har yanzu ni ba ɗan nanayen ba ne. To ni ɗan nanaye ne har goben jibi.
Ka san basira basira ce.
Eh,
Dan ka yi nanaye ba shi ke nuna cewa a'a sauran ɓangaren ba ka iya ba.
baka iya ba. Eh, na gane.
Ka gane? Dan ka ce kai ka fara da nanaye kamar yadda ka ce ne waɗansu za su ɗauke ka su fassara ka a wani fashin baƙin daban. Kuna ɗaya daga cikin wato waɗanda suka fara waƙoƙin solo. Ka san akwai bambancin waƙan solo, nanaye, hip hop, gambara, R&B da sauransu.
Sosai.
Ya kake ganin a yanzu da da lokacin da kuke waƙoƙin solo ya ci gaban take?
Gaskiya ci gaban da aka samu zan iya cewa ci gaba ne daga nan Abuja. Ka gane farin wata zai iya kaiwa let's say Togo irin ci gaban da aka samu tazarar ci gaba. Ka gane ai.
Tambaya ta nan gurin ta dangana, ta jingina ne akan waƙoƙin solo a ganinka har yanzu ana ansan su hannu biyu-biyu kaman da yanda idan waƙan solo aka yi ta lokaci za ka ga ta fashe ta bi ta ko'ina?
Ai waƙar solo ba wai tana fashewa ba ne ta je ko ina. Ita ana jin ta ne a within inda ake irin wannan harkar. Ka gane? Kuma bara ka comparing mutanen da suke zuwa gidan solo da kuma mutanen da suke waje ba suke rayuwarsu. Ka gane ai mutanen da suke zuwa gidan solo wasu few mutane ne a cikin mutane. Ka gane wanda suke zuwa su kalli wannan abun. Ba kowa ba ne yake zuwa. Amma normal waƙa da wanda za ka yi ta ka gane ka yi ta meaningful duniya ne suke sauraron irin wannan abun. So bara ka comparing waƙar solo da normal waƙa yanzu wanda ake yi ba wanda duniya za ta saurare shi ba. Ka gane ai? Ai waƙar solo ba fashewa a wannan gurin da ake yi a nan take ƙara rayuwarta.
Me yasa kama irin waƙoƙin irin wannan fashin baƙi? Saboda a sani na kuna ɗaya daga cikin, kamar yadda na faɗa a baya, kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka fara irin waɗannan waƙoƙin. Me yasa ka mai irin wannan fassaran ganin kaman bai tafiya nesa?
Baya zuwa nesa. Abin da ya sa kuwa na ce maka baya zuwa nesa sabida duka na yi su. Ka gane ai? Yanzu ne nake gane bambancin abin da na yi da yanzun wanda nake yi. Ka gane?
Na'am.
So akwai bambanci sosai. Wannan kawai a gurin ake jin su. Yanzu kuma abin da kake yi shi duka duniya ne suke kallo.
Na'am. Lokacin da ka fara harkan waƙa, wani irin goyon baya iyayenka suka baka?
Eh, gaskiya da farko ba su yadda ba saboda sun so na yi karatu ne. Ace na yi karatu sosai, abin da suka so ke nan. So ka san kana naka Allah na nashi. Kuma ban bijire ma maganansu ba, ina karatun, ina karatun har Allah ya zo ya yi kuma ƙarfinsu ya gaza. Ba za su iya taking responsibility ɗina na ci gaba da wannan karatun ba. Shine kawai na ɗan tsaya a wani ɗan stage kawai na ci gaba da abubuwan da ni kuma nake so.
Stage, wani mataki.
Daga gurin kuma suka supporting ɗina har Allah ya kai ni ga wannan matsayin.
Na'am, in ka samu dama kenan za ka iya komawa ka ci gaba da makaranta.
Sosai ma.
Na'am. Wato ka san ita waƙa kala kala ce. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, solo, nanaye, hip hop wato gambara kenan.
Gambara, eh.
Dukansu me ake ce musu?
Waƙa ce.
Waƙa. A naka fashin baƙi idan aka ce waƙa, menene waƙa?
Wannan tambayan ya mun tauri.
Bai maka tauri ba. Bai maka tauri ba.
Wallahi, wallahi tambayan nan ya mun tauri. A nawa fashin baƙin waƙa waƙa ce, amma kuma waƙa fa ka gane ai ni a inda nake fassara waƙa, ka gane ai, waƙar da duniya ta karɓa take ji ita ce waƙa kawai. Ka gane? Waƙar da duniya za ta karɓa ta ji ita ce waƙa.
Wato magana a nan gurin shine ba waƙa ne ta ɗaukaka ba.
Eh. Eh. Eh.
Kalmar waƙan. Aƙalla za mu iya cewa in ɗan ƙiyasta za a kai irin shekara kaman 7 zuwa 8 kana harkan waƙa. Amma a ce a tambaye ka sunan waƙa ba ka sani ba. Ai masu kallo za su ce wannan kawai bai so ya ba da amsan ne.
Eh, it depends ai haka ne. Amma ka san ita waƙa hanya ce ta faɗakarwa, nishaɗantarwa. Ka gane ai. Ni kawai haka mm.
Amma, amma ina zuwa. Me yasa yawanci mutane suke so su dinga wahalar da ɗan jarida wani lokaci? In an tambaye su sun san amsan tambaya amma dole sai sun ja kafin su ba mutum amsa.
Eh, ai kai ka san ni ka mun irin tambayan da ka mun irin a duƙunƙule ka bani shi, ka gane ai. To sai yasa na I was sai yasa na confuse ina gaya maka.
Original. Na'am, wace waƙa ce ta fara ɗaukaka Tinkin Mai Gashi wanda da inda ya je akan iya gane wannan Tinkin Mai Gashi ne?
Wata waƙa ce sunanta Tinkin Mai Gashi da muka yi ta lokacin muna group da su Ishe, su Kamal Baba, su Auwal Lefta. To gaskiya ina ga wannan waƙar ita ce ma ta fara bani fame. Yauwa ita ce gaskiya.
Wannan Tinkin ɗin.
Eh, gaskiya a waƙoƙina an fi saninta.
To, Tinkin hala a lokacin da kake zuwa makarantar boko ne aka sa maka wannan Tinkin ɗin saboda ka fiye tunani. Ka san wani lokaci in malami ya tambaya za ka ga mutum ya yi haka.
Wannan lokacin,
Ko dalilin da ya sa kenan aka sa maka Tinkin, me sirrin wannan Tinkin ɗin?
wannan thinking ɗin kawai ka san kowa akwai yadda Allah yake yin shi.
Haka ne.
So ni mutum ne mai yawan yin tunani idan zan yi abubuwa. Ka gane ai.
Mm.
Kai kanka ka sani in ka je ka duba videos ɗina za ka ga live tunani ake yi a cikin videos ɗin ya ba da abin da ake so. So ni duk abin da zan yi shi ina yin tunani tukuna da kyau akan wannan abin sabida in fito ma da mutane abin da za su gamsu da shi. So ina tunani sosai akan duk abin da zan yi a rayuwata kan na yi shi. Sai sa aka samun thinking.
Saboda abin da za ka yi kakan ba shi lokaci ka yi tunani a kan shi saboda ka samu ka fitar da abin da ya kamata a ce ka fitar da shi.
Yauwa in yauwa. Sosai.
Daga lokacin da ka fara harkar waƙa zuwa yanzu aƙalla ka yi waƙoƙi nawa?
Kai. Ni ba mutum ba ne mai yawan yin waƙoƙi gaskiya. Gaskiya daga lokacin da na fara yin waƙa har yanzu, da waƙoƙin biki da na yi, da waƙoƙin anniversary da na yi da ka gane, gaskiya ban yi waƙa ma sun kai 50 ba a duniya.
Duka duka.
Duka duka har yanzu.
To aƙalla kenan ka kai shekara nawa kana harkar waƙan?
A'a kai, ai kai ka san kai ka san shekarun ai ba sai na gaya ma ba.
To ai a nan ni na san ka.
Yauwa.
Masu kallon mu muke ma fashin baƙi. Su sun san ka?
Yauwa to na kai shekara.
Ba wai ba su san ka ba.
Eh.
Sun san kan fa amma sun san lokacin.
Eh, amma da na fara.
Ta yiwu wani yanzu da muke magana nan sai yanzu zai fara bibiyan ka.
Haka ne sosai.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To aƙalla ya san at least wannan, ka san wani abu na waƙa yana da wani abu guda ɗaya. Za ka kwashe shekara da shekaru kana waƙa. Lokacin da waƙan da ta fara ɗaukaka ka, waɗanda ba su san lokacin da ka fara wannan struggling ɗin ba, famar rayuwan ba, za su ga a lokacin wannan waƙan ita ka fara yi.
Sosai. Ita ka fara yi kuma ba haka ba ne. To yanzu aƙalla dai na kai kusan 6 years ina yin waƙa.
A ƙasar kenan.
Eh.
Na'am. Mawaƙa, wane ne gwaninka?
Gaskiya kowa gwanina ne a mawaƙa saboda wallahi ina jin kowa.
Kana jin kowa?
Kowa ina jin shi. Kowa gwanina ne.
Ta yaya za ka ji kowa? Aƙalla idan za mu lissafa a mawaƙan da suka ɗaukaka waɗanda ake jin su a arewa, a ƙasara in za a ce za a lissafa mutum 20. Waɗanda fa irin suka ɗaukaka ɗin nan, ba wai waɗanda kuma suke ƙoƙari ba, an san suna ƙoƙarin.
To in taƙaice ma?
Ina jin ka.
A mawaƙan da suka ɗaukaka gabaki ɗayansu ba wanda ba na ji. A waɗanda kuma suke tasowa wallahi su ma ɗin ina jin su. In dai za ka yi abu mai kyau to zan saurare ka. Saboda mawaƙan da suka ɗaukaka kawai suna ne. Waɗanda suke tasowa ƙanana za ka samu sun fi waɗanda suka ɗaukakan talent. So idan ba ka jin kowa ta ina za ka san ma me kake yi?
Na yarda da wannan.
Ina jin kowa.
Wani producer kuma ka fi son ka yi aiki da shi?
Gaskiya na fi so na yi aiki da Don Ada. Da ma shi nake aiki. Ni shi ne kawai nake ganin idan ya mun abu, gaskiya 100% ina yadda da abin da ya mun kuma na dai believing da shi kawai.
Me yasa ka fi son ka yi aiki da shi?
Sabida na daɗe ina waƙa amma duk ran da na zo gurin shi zan yi aiki ina ganin ɗan koyo nake dawowa. Friend ɗina ne, abokina ne amma duk ran da za muyi aiki da shi kawai yana nunar mun ban iya ba ne. Ka san babu wanda ya kai producer sanin waƙa.
Mm.
Ba wanda ya kai shi sanin key yadda za ka hau kan kiɗan ka sauka da komai. To duk ran da na zo gurin shi zan yi waƙa sai in gani ɗan koyo ne. Wai wasu makaɗan idan na je gurinsu za su ringa tunanin ai wannan star ne kaza da kaza ya iya, kawai za su tsaya suna kallo na. Ni kuma bana son haka.
Na ji daɗin wannan maganan naka da ka kawo. Me yasa waɗansu mawaƙan suke ma producer kallon kawai idan ni mawaƙi na rubuta abun na rubuta, kawai abun da nake so in faɗa a waƙa shi zan faɗa? Bayan kuma producer na ɗaya daga cikin wanda zai sa waƙanka ta je inda ba ka tsammani saboda shi zai maka kiɗa, shi zai duk wani mixing ya tace maka murya ya maka komai. Waɗansu kuma mawaƙan basa respecting ɗin producers. Me yasa kake ganin wannan?
Wayanda ba su san me suke yi ba ke nan. Ai duk wanda ya san me yake yi ya san producer ma shine mawaƙi. Ka gane ai? So dole ka respecting producer whether you like it or not.
Sosai. Ka san shi?
Sabida shi producer da kake ganin producer ya fi ka sanin duk wani key. Off key ka yi ko mene ne ka yi duka ya san me yake yi. Kai kuma ba ka sani ba, kai kawai mawaƙi ne rerawa kake yi.
Na'am.
To shi ne yake danna ma abubuwan da za ka rera a kai. To ka ga ya fi ka sanin menene ma abin ke nan.
Wane shawara za ka ba wa wato mawaƙan mu da suke da irin wannan halaye?
Kawai su respecting producer. Ni kuma ina gaya masu mawaƙan cewa duk ran da suka fara masu irin waɗannan halayen suka fara respecting producer, to ina ga daga ranan ma type of music ɗinsu zai canja.
Na'am. Samun kuɗi ta hanyar distributing wato tura waƙoƙi da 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 yanzu, da da ake zamanin play CD da yanzu da ake harkan wato kafafen sada zumunta su sauran platform ɗin, da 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 yanzu wani zamani ne ka fi ganin an fi samun kuɗi?
Mm. Gaskiya ka san shi zamani zamani ne. Yanzu idan ka yi, ba a yin CD yanzu. Ka gane ai?
Mm, ba a yi ba, ba a cika bi ba.
Ba a cika bi ba. Yanzu most of shi ya sa na gaya ma zamani.
Eh.
So da zamanin ya zo ne sai aka aje CD ma ba a amfani da shi sosai.
Mm.
Ka gane ai? Mutane sun fi amfani da platforms. Ka gane ai? So dole platform zai fi bada kuɗi saboda can aka fi raja'a a kai yanzu. Ba a yin wannan, ba a yin CD yanzu sosai.
Na'am.
So dole can za a fi samun kuɗi a kan CD.
Na'am. Ganin lokaci na kawo jiki a cikin shirin namu akwai waɗansu tambayoyi guda biyu haka zuwa uku da za a maka.
Mm.
Kuma ana buƙatar mutum ya amsa su.
Ba damuwa.
Za ka amsa su.
In sha Allahu.
Alƙawari.
Eh, amma akwai tambayar da idan Bata maka ba, kana da hurumin da zaka iya cewa ba za ka amsa tambayar ba in zai jawo ma labarin damuwa.
Kotu ce? Ai duka ciki ba ma tsammanin akwai tambayan da za a maka da zai sa a ce zai ja maka a jarfa. Wato maka ta kudu, akwai wani interview da na taɓa kallo na Fireboy da ake mai tambaya, ake ce mai cikin mutane biyu ya zaɓi ɗaya. Aka tambaye shi da mai gidan shi Olamide kenan da kuma wannan Don Jazzy, cikin su biyu su wa ya fi talent cikinsu?
Wa ya fi talent?
Eh, cikinsu. Amma ka san abin da ya ce?
A'a.
Cewa yayi Don Jazzy na da talent, mai gidan shi na da talent, amma ya fi son Don Jazzy.
Okay.
Kana ji?
Ina
To ai ba wani abu ne, ba wani abu ne wannan ya faɗi.
Ya faɗi ra'ayin shi.
Ya faɗi ra'ayin shi ne. To kaga wanda ya taso da shi ma kenan, wanda ya mai komi da komi. So ba wai bai san shi ba ne, a'a, ya san kowa yana da nashi. Haka aka yi kuma da wannan Burna Boy da kuma wannan Sharif ɗan Ganan nan. Aka tambaye shi a gidan rediyo, ake tambayan shi da Burna Boy da kuma wannan da Shatta Wale, waye fi so daga cikinsu? Ka gane? Ya ce a shi ya fi son Burna Boy. Duk da cewa ga ɗan ƙasansa ba, kuma ya ɗauka ba bai ɗaukaka ba. So wannan kawai just games ne da ake bugawa. Mu je kan tambayan. Tambaya ta farko, cikin mutum biyu zaka zaɓi mutum ɗaya.
To.
Hamisu Breaker da Umar Big Show.
Kai. Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida ne. To kana ji na da kyau?
Da kunnuwan basira.
Kana ji na da kyau?
Eh.
Eh.
Ai, ina jin ka da kunnuwan basira.
Ni barin zaɓi mutum ɗaya a ciki ba, dukkansu wallahi ina son su. Dukkansu. Sabida in ba Hamisu ba Tinkin. Idan ba Big Show ba Tinkin. Duka gabaki ɗaya suna bani gudunmawa sosai a movement ɗin rayuwata. Ka gane ai. So to ni barin iya zaɓen mutum ɗaya in bar ɗaya ba.
Ai ba wai ka bar shi ba ne shi ma.
Eh, haka ne. Mu bar wannan maganan babana.
Dama biyu ake bayarwa gaskiya.
Allah dole sai na yi.
Yanzu wannan dai ka tsallake shi. Tunda ka ce in ka zaɓi ɗaya dole ɗaya zai je. Amma ya kamata ku sani cewa wannan games ne. Dan ya zaɓi mutum ɗaya ya bar ɗaya, ba wai hakan yana nufin cewa a'a wancan bai yin shi ba ne ko kuma a'a akwai wani abu tsakanin, ba haka abun yake ba. Ka gane? To cikin 'yan matan Kannywood wanne kuka fi good relationship, wato alaƙa da ita?
Da ita? Kai. Watan wani abu da zai baka mamaki, ni mutum ne na mutane gaskiya. It's hardly za ka ji a masana'antar ka ce an ce wai ina.
A rayuwa, Barin kawo maka wani abu guda ɗaya. A rayuwa ko a gidanku ne ko a cikin 'yan uwanka ne, akwai wanda kuka fi alaƙantuwa da shi. Balantana a masana'anta dole akwai wanda ko walau namiji walau mace dole sai ka samu wanda kuna sharing ideas, kuna iya raba.
Ok, irin wannan kake magana?
Eh.
Ba ni da wanda nake sharing idea da ita. Babu.
Kwata-kwata.
Babu gaskiya, amma dai ina respecting ɗin wasu a cikinsu, wasu ma suna respecting ɗina. Ni duk wanda ya respecting ɗina kawai shine nawa. Amma ba wanda wai yau ina da damuwa zan kira ta in ce mata wai gashi gashi wani abu ya faru. Sai dai in kira namiji.
Ɗan uwanka.
Ɗan uwana in gaya mai. Amma irin wannan alaƙar da zan kira wata a ciki wai in sharing ideas ɗina da ita, gaskiya babu.
To shikenan, wannan ma dai baka ba mu amsan ba.
Babu ne, inda akwai zan gaya ma.
Shikenan, mawaƙi guda ɗaya wanda ka fi so, da shi za mu kulle abun nan ganin lokaci ya kawo jiki.
Mawaƙi guda ɗaya wanda na fi so, Tinkin Mai Gashi.
Tinkin Mai Gashi.
Sosai shi na fi so.
Bayan Tinkin Mai Gashi sai waye?
Tinkin Mai Gashin nan dai shi na fi so.
Shikenan. Masu sauraron mu. Wannan baƙon namu ne ya ƙi ba mu amsa ko ɗaya, duka ukun kawai ya ce a bashi bonanza ne. Mun gode da zuwanka.
Na gode diwa.
Masu kallon mu duka duka iya abin da lokaci ya ba mu daman kawo muku kenan a cikin shirin namu na Sirrin Ɓoye na wannan makon. A madadina ni Aliyu Jibril aka DJ Alwan aka Daddy Khalid aka J Khalid Abdullah, sai kuma babban bako na wato Tinkin Mai Gashi. Ku zo mu je mu kalli sauran waƙoƙi guda biyar da suka rage a cikin shirin namu na Farin Wata Ninja Top 10.